Application ɗin yau application ne da zamu iya cewa ina ga idan ka fara amfani da shi ba dole ka ƙara goge shi a wayarka ba tsawon rayuwarka. Haka ba tare da ɓata lokaci ba mu ga wannan application muka zo da shi, mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku bayan dan yankewa da na yi na kwana biyu ban yi bidiyo da tutorial ba. Yau gashi mun zo muku da wani babban application wanda zai matuƙar baku mamaki. Da haka kafin mu shiga cikin bidiyon application din, ina so idan ba ku yi following ɗina ba Instagram, a taimaka a mana following Instagram. Wannan shine Instagram ɗina, za ku iya shiga ku mun following saboda irin muna dan haɗuwa a can, za muna dan faɗa abubuwa ƙananu da sauran abubuwa makamanta haka. Kun san dai kowace social media da amfaninta, don haka Instagram ma ba za a rasa mu da wani amfanin ba. Don haka wannan shine Instagram ɗina, mutane za su iya bibiya ta a ciki. Idan yanzu ne farkon ziyartar ka channel ɗin mu, kada ka manta ka ɗan yi ƙasa, wannan alamar da kake gani ta ja, idan aka danna ta ba a cire kuɗi ba a komai, sauƙi ne kawai ka ɗan danna mana kalmar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin muna sa sabon bidiyo kawai a ce ma ai Mubaraki TV sun sa sabon bidiyo. Application ɗin da zan yi bayanin sa a yau application ne mai matuƙar ban mamaki, wato application ɗin da ake cewa IFTTT. Fikira wannan application shine kamar misali sharaɗi ne. Misali fassarar IFTTT ɗin ne shine misali if this then this, abinda yake nufi idan kaza ya faru to kaza ya faru. Wannan ina ga a hakan mutane ba su gane ba, amma kamar yadda kuke gani idan mutum ya shiga Google Play searching din application din, kamar yadda kuke ganin sa, application ne babba, sama da mutum miliyan 5 sun yi downloading ɗinsa, sannan kuma review ɗinsa 4.4 a cikin 5. Don haka application ne mai matuƙar amfani. Amfaninsa shine misali yanzu mu ɗauka kamar masu YouTube channel, bari mu bada misali ƙarami. Masu YouTube channel za su iya cewa idan na ɗora bidiyo a YouTube ɗina, misali kamar yanzu ni in ce idan na ɗora wannan bidiyon a YouTube ɗina, zan faɗa wa application ɗin, tunda sharaɗi ake bashi, to ka ɗora min shi a Facebook ɗina. Saboda akwai YouTubers da yawa zaka ga suna da Facebook page, yanda in suka ɗora bidiyo sai su je su yi posting su ce sun ɗora bidiyo a YouTube ɗinsu don mutane su zo su kalla. To maimakon ka je ka ɗora a Instagram ɗinka, ka ɗora a waye, ka ɗora a waye, kawai zaka iya cewa application ɗin in dai na ɗora bidiyo a YouTube ɗina, to kawai ka ɗora min shi a Facebook ɗina da Twitter ta da waye. To shi kuma application ɗin kana ɗora bidiyo a YouTube, shi zai je ɗora ya posting ɗinsa a Facebook cikin sauƙi. Ko kuma zaka iya ce mar in dai na ɗauki hoto selfie, to kawai ka ɗora min shi a Instagram ɗina. Ma'ana shi kawai application ɗin a taƙaice, a matsayinka na mai ɗan ganda, kowa ya san ɗan adam da ganda, kawai zaka ba shi duk umarnin abubuwan da kake a rana, shi kuma yana yi. Zaka na iya cewa in dai ƙarfe 6 ta yi ka tashe ni a bacci. Kawai application ne wanda duk ya haɗa application da yawa, wanda idan ka yi downloading ɗinsa a wayarka, duka da yawan application zaka goge su. Maimakon ka je ka tara application wajen 30 a wayarka, duka zai ma aikin application 30 ɗin nan kai kuma a application ɗaya. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda ake downloading wannan application ɗin, sannan kuma mu ga yadda yake aiki. Da fara kamar yadda muka saba, kowane application idan za mu ɗauko shi za mu tafi Google Play na wayar mu kamar haka, sannan sai mu rubuta sunan application ɗin. Yanzu misali muna rubuta if kamar haka, sai mu sa TTT guda uku. Gashi nan kamar yadda kuke gani ga sunan sa na ya bayyana na farko, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna, wannan shine application ɗin kamar yadda kuke ganin sa, IFTTT. Kawai duk wanda zai downloading ɗin sa ya je ya rubuta haka, wannan application ɗin zai bayyana mar. Bayan ka zo zaka danna downloading, kamar yadda kuke gani megabyte ɗin sa ba ta da yawa sosai. Kun gani 5 million 4.4 biyu, don haka za ku iya bibiya, za ku ji duk sauran abubuwa makamanta haka. To bayan mutum ya gama downloading ɗin application ɗin, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya rage shine buɗewa. Za ka iya danna nan open ka buɗe shi, sannan kuma za ka iya zuwa wayar ka bayan ya gama downloading ka nema application ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani mu gashi na ya zo wayar mu, don haka za mu danna shi mu buɗe shi. Wannan ita ce fuskar sa ta ko da ta buɗe. Don haka bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, ni ina amfani da shi, don haka zai kawo mun fuskar nan ga abubuwan da nake amfani da sunan. Don haka idan ina so zan kara, idan ina so zan rage, idan kuma ina so zan sa sabo. Idan kai kuma baka fara amfani da shi ba, da fara zai ce ka yi sign up. To abin da zaka yi kawai zaka shiga da Facebook ɗinka ko kuma da wani username daban, ya danganta yadda ranka yake so. Ok, kamar yadda kuke gani daga cikin abubuwa kaɗan, yanzu misali idan muka danna wannan alamar YouTube ɗin da kuke gani, za ku ga cewa gashi nan na bashi automatically share your new videos to a Facebook page.
Kamar yadda ya faɗa muku, kawai daga na ɗora bidiyo zai je sharing ɗinsa a Facebook ɗina ba tare da sai na ɓata lokaci na ba. Yanzu wannan bidiyon ina gama ɗora muku shi, zai je share ɗinsa a Facebook ɗina, ya ce Mubarak ya ɗora sabon bidiyo, don haka duk mai kalla zai je kalla, zai ajiye wa mutane link da sauran komai da waye. To amma mu yanzu me ya kamata mu yi? Za mu je mu ga yadda za mu yi amfani da application ɗinmu. Da fara za mu zo mu danna nan wajen get more. Bayan mun danna, gashi nan zai kawo mana haka, wanda kamfanin application ɗin ne suka ɗan tsatsara su da kansu. Idan kana so za ka iya zaɓa idan sun ma misali kamar hutar da kai za a yi da waye da waye, ga sunan da yawa, don haka baka da matsala. Idan ba su maka ba kuma sai ka zo nan ƙasa, gashi nan gunda za ka ga an rubuta, gashi nan, bari ku gan shi, create your own. Gashi nan wannan create your own, ma'ana ka kirkiri naka daban. Ko sai mutum ya zo ya danna nan create your own. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, zai kawo maka shi da asalin fassararsa, if this then this, ma'ana idan wannan ya faru to ka aikata wannan. Kawai shine if this. Yanzu misali kana so ka bayi sharaɗi, if idan this, to menene this din? Sai mu danna kamar haka, sai mu duba. Misali za mu zaɓa kamar yadda ranmu yake so. Gashi nan kala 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 kala, kamar yadda kuke gani. Ok, bayan mun shiga a nan, mutum zai iya yin searching idan ya ga dama, yi searching abin da yake so. In ko bai ga dama, ga sunan a jere, zai iya yin haka. Misali ya zo ga sunan an ɗan kawo su. Idan muna so, bari mu zaɓi location. Misali za mu ce yanzu gashi nan select location. Yanzu misali kamar gashi nan ya bani misali guda ɗaya cikin sauƙi, ya ce you enter an area, idan na shiga wata area, ko kuma you exit an area, ko in na fita, ko kuma lokacin da na shiga na fita. Me nake so in ce? Yanzu misali zan iya cewa application ɗin nan in dai na shiga unguwa kaza, ko kuma in dai na fita unguwa kaza, ko kuma in dai na shiga ko na fita unguwa kaza, kawai kamun kaza. To yanzu misali bari mu zaɓi na farko, zan ce mar you enter an area. Yanzu misali gashi ya kawo mun Google Map na wayata, zan zaɓi area da nake so. Yanzu misali bari in yi haka, nan wajen Google Map ne, zan danna kamar haka saboda ya mun sauƙi. Kawai zan canki duk wata area. Ok, kamar yadda muke gani, za mu danna nan mu zaɓi irin abin da ya shafi kamar location ɗin. Wannan shine location ɗina. Kawai zan danna wannan alamar ta good. Misali yanzu mu ɗauka zan ce wa application ɗina in dai na shigo wannan unguwar, gata nan gata nan wanda aka zagaye ɗin nan haka, sai in danna continue haka. Bayan na danna continue, yanzu na bashi umarni, na ce mar in dai na shigo wannan unguwar, to kaga nan ya bayyana yanzu alamar plus ta dawo nan, sai in danna. To me nake so ya mun? Tunda daman shi application din kamar sharadi ya ka bashi, me nake so ya mun? Zan iya cewa email, misali ya turo min sako ya ce ka shigo unguwa kaza fa, ka shigo kaza, misali kenan. Ko kuma Google Calendar, zan iya saita reminder a wajen, in ce misali yanzu akwai wani abokina ina so in kai mar wani abu kaza, ko ina so in yi mar wani abu kaza, to kawai kuma yana unguwar, wani lokacin misali ina mantawa ko na abu makamancin haka, to zan iya sa reminder a Google Calendar ta ko na abu makamancin haka. Kawai sai in rubuta application din, in dai na shigo unguwa kaza, kawai ka faɗa min kaza ko waye. Ko kuma nan in zo Google Drive ko kuma notification, abubuwa da yawa dai in na ga dama kawai zan iya samar, ko Twitter ya min irin posting ko na makamancin haka. Amma yanzu bari mu zaɓi kamar misali abu mai sauƙi, shine Google Calendar. Za mu danna Google Calendar, za mu ga me za mu iya yi a cikinsa. Yanzu zan iya ce mar in dai na shigo wannan unguwar, kawai quick add an event, ka samun event, misali ka ce ko zan yi kaza a unguwar, ko zan yi waye, ko zan yi waye, ya danganta. Idan kuma ba haka ba, zan iya fita, zan iya zuwa Google Drive ɗina a nan kamar yadda kuke gani, upload file from URL. Zan iya cewa misali ya samun file daga wannan. Misali yanzu akwai irin application da yawa kana da su, kana so ka kai su Google Drive ɗinka ko wani abu makamancin haka. To misali yanzu baka da data, misali musamman ɗalibai 'yan jami'a, amma akwai area class, irin misali gunda yake da wifi, gunda yake da kaza, gunda yake da waye, to zaka iya zuwa kawai ka sa application ɗin nan ka ce mar in dai na zo daidai gu kaza, to kawai kamar uploading. To ka daga ka fito lecture kana zuwa area makaranta, misali in dai ka samu wireless, kawai zai baka dama, zai uploading din files ɗinka gabaki ɗaya Google Drive ɗinka ba tare da data wayarka ta wannan ba. Sannan zaka iya ce mar in ka zo daidai area ya ma kaza, duk abin da kake so dai. Wannan shine fikirar application ɗin a taƙaice. Misali mutum zai iya jarraba abubuwa da yawa, ga sunan wasu an bar muku su a shirye, kawai mutum zai ɗauka zai iya amfani da su. Misali yanzu mu ɗauki wannan date and time ɗin. Misali idan ka danna kamar haka, Za ku ga abubuwan da zai, misali date and time, work better with Telegram, gashi nan dai, drink water, waye, gashi nan duk abin da kake so, abubuwan lafiya, yana tuna ma kana yawan shan ruwa, yana tuna ma kana waye, abubuwa da yawa in kana so ka kunna su, wanda in muka zauna yanzu wannan application din zai ɗauka mana lokaci da yawa. Kawai muna so mu ba mutane fikirar wannan application din. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fikirar sa. Mutum zai iya shiga ya hada abin da yake so. Zaka iya ce mar idan na yi posting a Facebook ka kai min shi Instagram, zaka iya ce mar idan na yi posting a Instagram ka mun saving din hoton, zaka iya duk abin da kake so kawai zaka iya sa application din ya ma, kuma zai na ma cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi, baka da matsala. Wannan shine fikirar application din. Kamar yadda kuka gani, wannan shine amfanin wannan application din da kuma yadda yake aiki. Da fatan wannan application ya burge ku. Kada ku manta da danna like saboda hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa.